Sabuwar hanyar da za ka ƙirƙiri thumbnail ba tare da ka sha wahala ba. Idan kana son ka san kowace hanya ta wadda za ka ƙirƙiri thumbnail ko kuma ka haɗa thumbnail cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, za mu nuna maka kowace hanya ce. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai suna na Gande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wata sabuwar hanya wadda za ka ƙirƙiri thumbnail da ita. Kada ku manta, idan wannan ce shigo ku farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Da farko, application inda ake haɗa thumbnail da su suna da yawa, amma zan faɗo muku waɗanda suke da ɗan sauƙi-sauƙi waɗanda za ka je ka yi thumbnail da su ba tare da ka sha wahala ba. Na farko akwai Pixel Lab, sannan akwai PicsArt, sannan akwai Thumbnail Maker, sannan akwai Poster Maker. Za mu ɗauki Poster Maker mu yi bayani ne. Zan aje muku link a video description inda za ku danna shi zai kai ku cikin browser, ku yi download application ɗin, sannan ku install ɗinsa. Bayan kun gama install ɗinsa, kawai ku shiga daga cikin application ɗin. Farkon application ɗin zai nuna maka haka, daga nan sai ya nuna maka kai selecting language inda kake so ka sa. Kila Arabic kake, za ka iya sa Arabic. Bayan ka gama sa shi, sai ka zo zai maka searching, za ka danna create. Idan ka danna create ɗin nan, zai nuno maka za ka sa kowane ratio kake so na thumbnail ɗin. Kila logo za ka yi, ko kuma na Instagram za ka yi, ko kuma na TikTok, za ka iya sa kowane ratio. Za ka zo ka gani a ƙasa, za ka gani thumbnail, YouTube thumbnail, za ka sa shi. Bayan ka sa shi a nan farko farko, za ka zo ka gani inda aka sa create, za ka je kila baya za ka koma, za ka sa create wani, ko kuma za ka gani na biyu inda za ka sa text, sannan na uku za ka ga inda za ka sa sticker. Za ka je akan sticker nan, za ka zaɓi sticker da kake so ka sa. Za ku ga na ɗauki wata sticker mai ɗan haske-haske haka, da ƙarshen ta zan sa ta. Zan zo in sa mata kowace kala nake so in sa mata kala, domin in dai raba background ina guda biyu ya zamanto yana da kala guda biyu. Za ku gani gashi nan na ƙara mata girma, na riga na sa sticker nan. Zan koma a can sama, za ku gani idan aka sa kamar wasu takardu guda biyu an rafka su. Wato idan ka aza wata takarda saman wata takarda, ko kuma ka aza wani abu saman background in, zaka ce kai closing ne domin baka son ya daga daga inda yake. Sannan ka koma can cikin photo, ka danna photo. Idan ka danna photo, ka je ka yi selecting ɗin photo da kake so ka sa. Yanzu wannan logo na ne, zan zo in sa shi nan, sannan in transparency ɗinsa. Bayan na yi transparency ɗinsa, ya riga da ya zamanto ga logo na baya, ga thumbnail ina, ga logo na. Ko da a cikin YouTube idan ka gani wannan thumbnail, ka riga da ka san cewa wannan na wani, tun daga shi nan a baya ka ga an sa Nagande Online TV, wato logo. Bayan ka gama sa shi, kawai sai ka zo ka sa kila wannan hannun kake so ka sa, za ka sa mutum ya riƙe waya yana editing da sauransu. Bayan ka gama sa shi, kawai sai ka je ka closing ɗinsa, ka tsaishe su. Ko da ka taɓa shi ka ga bashi motsi. Sannan ka koma can ka ɗauko kila man yana nuna mutum yana nuna wani abu, kamar man yana nuna wani abu ne. Kun gani gashi nan na riga na sawo shi. Bayan na sawo shi, kawai sai in rage mai girma, in ƙara rage mai girma, so da zan samu wurin yin rubutu zan da kyawu da kyawu. Bayan na gama sa shi, kamar kuka gani gashi haka, shi ma kawai zan je can in closing ne wanda bai motsawa ko ina da ko ina. Sannan in zo akan text, sannan in sa kowane irin language ina iya sa. Ina iya sa Hausa, ina iya sa Turanci, ina sa Arabic, ina iya sa kowane irin language. Bayan na gama sa, zan zo in ƙara gyaggyarawa, in diba da kyau da kyau, in gani wani irin language, wani irin text ne zan sa. Kada in je in kure fa akan text ina, ko da ke ko da na kure akan text zan iya gyara shi. Abin da zan sawa shine best editing application. Bayan na sa best editing application, akwai yadda za ka yi ka gyara text ɗinka ya zamanto yana da abin. Farko inda za ka je, za ka gani an sama size. Bayan ka gama size, kana iya ƙara mai girma ya zo haka gaba ɗaya, kuma za ka iya rage mai girma. Sannan za ka iya sa coloring. Bayan ka gama sa, sannan za ka diba akwai inda za a ce ma ka sa suna wani iri kake so. Za ka iya sa mai style ya lanƙwasa haka, za ka iya sa ko wani iri kake so. Sannan za ka iya sa kala, ko wace kala kake so. Bayan ka sa kala, sai ka je inda za ka rotating ɗinta, za ka iya sa wata kala akan wata kala. Za ka sa fara akan kowace kala kake so ka sa. Bayan haka nan, sannan ka zo ka sake sa 2023, in 2024 na za ka iya sa kowane irin lokaci ne za ka iya sa shi. Bayan ka gama, sannan ka zo ka yi selecting wani rubutu ne. Kun ga gashi nan ma 2020 ina na canza shi. Amma bayan haka nan sai ka zo ka sa Abin da za ka sa. Bayan ka gama wannan, ka gama sa kala, ka yi rotating, ka gama sa duk abin da kake so ka sa, za ka yi saving ɗin. A bidiyon mu na gaba za mu nuna muku hanyar da za ku je ku yi uploading thumbnail a cikin YouTube ɗinku ba tare da kun sha wahala. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗora.